Lafiya lau, eh wallahi.
Shekara da shekaru wannan fa.
Riba kafa kenan.
Kamar yaya?
Ah, yo mai ai zuwa na Turai suka ce to tunda na zo Turai sai sun ban baturiya, shine suka haɗu da Eh.
Auren ta kai kenan.
Is this your kaka?
Kakan me?
Yes, is my kaka.
Is this your kaka?
Yes, is my kaka. Ki tafi da ita haka, baturiya ce.
Ah, matarsa ce ni, ni ba kakarsa ba ce. Matarsa ce ni aure.
Is this your wife?
Yes.
Your wife?
Yes.
You have a wife?
Yes.
Why?
Yeah.
You have a wife.
You, my wife, this.
Yunwa nake ji tun shekaran jiya a gidan nan ban ci wani abinci ba.
To yunwa ba a haƙuri.
Kar ta haƙura. Ta yi gauka. Ki min hiru. Da kyan na samo ki. Ta ma rubuta takarda ta
Magana ce irin ta sana'a, to an same ta.
Wace?
Ka zauna ba ka da shi, gara mu je mu riƙa kiran aljanu wadda iska ta buge shi, mu Allah ya tashe shi, mu ne sanadi. Sai dai matsala ɗaya ne. Sunan aljanu za mu riƙa kira, idan muka yi kuskuren ɗaya to jiki zai tsami.
Ni kai na bai riƙe suna na ba ma, ballanta na riƙe sunan wata iska. Kai, wallahi gida zan koma. Wannan rayuwar ta nan garin wallahi ba zan iya ta ba, gida zan koma wallahi.
Ai ni ina nan kuma wallahi yanzu na ga gurin zama.
A ka zauna. Ni nan garin ko kullun sa za a rinka yanka mu ba zan zauna ba.
Your money I dey tell you, just dey look me.
Shi ma mai zara mu dan banza duka mu gudu kawai. Ba Hausa yake.
A'a, kawai in dai za mu sulale mu sulale. A nan garin a ƙone ka da taya.
Una give me my money now.
To an yanka ta in za ka da.
Give me my money.
Oga, ina zuwa, ina zuwa. Mai nama. Zo mana. Dan dago sama, ka san ba zan iya sunkuya ba. Ya nama yake? Iye?
₦20, ₦10.
₦20, ₦10. Wannan kwana yau ne?
Sa'an kakana ne.
Iye?
Sa'an kakana ne.
Me kace?
Sa'an kakana ne.
Na ce wannan naman na yau ne?
Na ce sa'an kakana ne.
Me?
Kai kace na yau ne?
Eh.
To sa'an kakana ne.
Saboda na gaya ma haka shine zaka ce min sa'an kakanka ne?
Eh, saboda ka ce na jiya ne.
Ka san ni waye?
Kai waye?
Kana zo nuna ma ni waye?
Eh.
Hmm?
Eh.
Iya?
Eh.
Na'am?
Eh.
Me kace?
Eh.
Ta. Ka san wani abu?
Eh, ka ba.
Ka je naman ba za a biya ba.
Saboda mai kuɗin na fa.
Baka san ni ofisa ba ne ko? Baka san ni ba? To. Ina son ga wanda ya tsaya ma.
Allah ne ya tsaya mu, ni na tsaya wa kaina.
To je ka.
Ba ka biya wa kenan?
Zai wuya. Ka je na ci sa'an kakan.
To, Allah ya sa.
Iya?
Eh.
Yaro, ba komai. Ka. Da Allah ya sa Sadan Isiyaku ina kusa da ya ci uban, wallahi tallahi. To ni abin da ya sa ni ofisa ne ba na son taɓa yara. Amma ka je an ci kayanka. Ka yi mana kunya, wai na ce wai wannan naman na yau ne kuwa, wai a sa'an kakansa ne. Sa'an uwa ka ne. Aji yake. Ma waɗannan ba haka suke ga mutane magana. Haka ran nan wai na shige wani bai san ma ni waye ba ne. Wai a rinka ci, kaji kai, wai a rinka ci saboda ya ganna a rami. Ni yanzu ma zuwa zan sa a kamo 'yan acaɓa gaba ɗaya. Wallahi.
Wannan shi ne Ahmed Al-Ahmed, Musulmin da ya yi kukan kura ya ƙwace bindiga a hannun wani makashi. Ahmad, mai shekaru 43 a duniya, mazaunin Australia, mai sayar da kayan itatuwa. Jaridun ƙasashen duniya sun ta ƙoƙarin rufe sunansa kasancewar shi Musulmi ne, amma hakan bai samu ba. Bayan ƙwace bindigar a hannun makashin, ya sami rauni sosai, wanda daga ƙarshe aka garzaya da shi zuwa asibiti. Wannan gwarzantaka ya jawo masa yabo daga sassa daban-daban na duniya, ciki har da Firaministan Australia da Shugaban Amurka Donald Trump. Ministan Australia ya ziyarce shi. Wane fatan alheri kuke mashi daga wannan gwarzantakar da ya nuna? Mu haɗu a comment section ku bayyana mana ra'ayinku.